أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan jerin zaman makin da muke yi akan bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, mun kasance muna magana akan tsayuwa a Mash'arul Haram ko kuma Muzdalifa. Duk sunan wuri ɗaya ne dai ake kira da Mash'arul Haram ko kuma Muzdalifa. Idan mutum ya baro Arfa, in ya zo Muzdalifa zai tsaya wurin tun daga daren nan da ya iso, tun da dama an ce ba zai ba Arfa ba sai rana ta faɗi, lokacin sallar magariba ya yi. Ba zai sallah a Arfa ba, zai kama hanya ya iso Mash'arul Haram. A nan zai yi magariba da isha, a nan zai sallar magariba da isha. Zai kasance a wurin har rana ta fito. A kiyaye wannan da kyau, saboda da yawa daga cikin mutanenmu sai kaga mutum ya iso Mash'arul Haram bai bari rana ta fito ba, tun da daddare ya kama hanya. A'a, waɗansu ne aka ba damar su tafi da daddare, amma ba kowa ba. Saboda haka mutum zai tsaya wurin har rana ta fito. Wajibi ne ya wanzu a wurin a Mash'arul Haram daga ketowa alfijir har rana ta fito, ya zama yana wajen. Amma abin da yake wannan wajibi ne, amma abin da yake rukuni ya zama dai ka tsaya wurin a wani yanki na dare ka sauke abin da yake rukuni. Amma wajabci ne ya zama ka tsaya wurin har rana ta fito. Idan da mutum da ya dan tsaya wurin bai bari har rana ta fito ba sai ya gaba, in yi haka da gangan ya saba ma Allah, ya aikata haram, amma hajjin shi bai ɓaci ba. Amma idan ya zama kwata-kwata ne bai tsaya wurin ba, to a nan hajjin shi ya ɓaci, a nan hajjin shi ya ɓaci. Ya halasta mutum ya baro Mash'aril Haram ya nufi Mina da daddare, amma wani irin mutum? Mutanen da suke masu rauni, kawar mata ko tsofaffi ko yara da sauransu. Ire-iren waɗannan su aka ba dama su tafi da daddare da 'yan rakiyarsu, wanda su suke kula da su kada su bata ko kada mutum ya tagayyara. Amma in ba wannan ba, kana lafiyar ka kalau, za ka tsaya a Mash'aril Haram sai rana ta fito. In ka bari da gangan, ka saba ma Allah, in ka ki tsayawa har rana ta fito. Ko bai kamata a ce mumini ya saba ma Allah. Idan mutum ya gama tsayuwa a Mash'aril Haram, zai nufi Mina. Idan ya je Mina zai yi jifa. Wannan aikin da zai yi na ranar da zai je Mina, ranar sallah da safe, shine aiki na huɗu daga cikin abubuwan da suke wajibai a aikin hajji. Ya yi tsayuwa, ya yi niyya, ya yi tsayuwar Arfa, ya tsaya a Mash'aril Haram, yanzu kuma zai tafi zuwa Mina. Idan ya je Mina, farkon abin da zai yi shine zai fara da jifar Jamratul Aqaba, sukan kira ta Aljamrar Kubra. Idan ka je inda duwatsun nan da ake jifa, inda Bahaushe yake cewa wajen jifa shedan, duwatsu ne guda uku. Akwai na farko, akwai na biyu a tsakiya, sannan akwai na ƙarshe, ita ce Jamratul Aqaba. Ranar sallah da safe idan ka isa Mina, direct zaka wuce ka tafi zuwa can, ita zaka jefa. Ita ce ake jifa a ranar. Sharuɗan jifan nan yadda ake su, na farko dole ka yi niyya, da niyyar ibada kake yi ba wasa ba. Sannan ya zama in za ka yi jifar ya zama da tsakuwa ake yi, da tsakuwa ake yi, ba yashi za ka ɗiba ba. Ko kuma a ga ka ɗauki wani ƙaton dutsen da ba a ɗabi'a ba a jifa shi, ƙaramin yatsa ake ɗauka, a ƙaramin dutse ake ɗauka, ba ƙaton dutsen da za a ce ba jifa ake da irin wannan ba. Sannan kuma wannan jifar da za ka yi a ranar 10 ga wata, kana da lokaci tun daga hudowar rana har zuwa rana ta faɗi. In ka ga da sassafe an yi cinkoso, kana iya bari zuwa an jima kai. Abu na huɗu, ita wannan tsakuwar, wannan muna magana kan jifa ɗin, abubuwan da suke sharɗi a wajen jifa ɗin. Ita tsakuwar da za ka yi jifa da ita, ka tabbata cewa ta samu wannan dutsen da aka ce ka jefa Jamratul Aqaba ɗin nan, ka tabbata ta samu jamra ɗin. Wannan wajen ka tabbata ya same shi. Amma idan bata samu wajen ba, to wannan wadda ka wurga, da ka wurga sai ta yi gefe. To yanzu idan da ka yi uku ne ka wurga ta huɗu, sai ka ɗauka yanzu ban yi ta hudun ba, tunda bata samu wajen ba. Sannan dan ta je yankin inda aka yi jamra ɗin, saboda waje ne da aka kewaye, ta shiga wajen amma bata samu wannan jamra ɗin ba, to wannan jifar bata yi ba. Dole sai ka tabbata ta samu jamra ɗin. Sannan ita jamra ɗin ya zamo da in za a jefe ta da tsakuwa guda bakwai za a yi, ba ƙari ba ragi. Sannan kuma ya yi a jere: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, Bakwai. Ba ya ɗibi duwatsu guda bakwai ba gaba ɗaya ya watsa, wannan ba za a ce ya jifa bakwai ba. Na'am, shi ma wajen jifa ɗin akwai hawa da suka yi mishi, ba laifi mutum dan ya jifa daga sama, amma abin da aka fi so shine ya yi jifa daga wurin da aka saba yi ƙasa ɗin nan, ba can sama ba. Amma dan yayi daga sama, in ya tabbatar da jamra ɗin ya samu, jifa shi ta yi. Za mu tsaya a nan insha Allah. A zama na gaba za mu yi magana kan ita tsakuwar da za ka jifa da ita, wace iri ya kamata ka ɗauka domin ka yi jifa. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.